To madalla. A jamhuriyar Nijar, wata kotu a birnin Yamai ta fara sauraron karar wasu 'yan jarida biyu daga cikin ukun da ake zargin su da aikata laifin raba takardar gayyata zuwa taron manema labarai wanda gidauniyar FSSP ta kira ta WhatsApp. A ranar 3 ga watan Nuwamba 2025, alkalin sauraron karar ya aike da 'yan jaridar uku gidan yarin Kolo inda ake tsare da su. Za a ci gaba da shari'ar a yau Laraba a kotun da ke Yamai. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A karon farko ne dai tun bayan da alkali mai sauraron kara ya kai ajiyar 'yan jaridar gidan yarin garin Kwalo, aka gabatar da su gaban wani alkali mai bincike wanda alhakin ci gaba da tsare su ko sallamar su ya rataya wuyansa. Duk da cewa ba a kai ga kammala sauraron ba, 'yan jarida da ƙungiyoyin ƙwadago na 'yan jaridar sun bayyana farin cikin su na fara sauraron tare da fatan ganin an sallami kowane ɗayan su, kamar yadda Musa Adamu Sankarist, mataimakin sakataren ƙungiyar Kwasfurmen, yana cewa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan
An samu an saurare su a nan mashara'anta a nan kotu. Lalle abu ne wanda muka ji daɗin shi sosai, kuma muna fatan a sake su da gaggawa su koma cikin iyalinsu. Wata ɗaya, wata biyu, wata uku, watanni ne masu yawa, musamman ma ga 'yan jarida da ke gudanar da ayyukansu na watsa labarai a koda yaushe. Kuma abu ne wanda ba mu ji daɗin shi ba na kama mutum a riƙe shi har kusan tsawon wata 3 babu wani shari'a ko kuma alama na a binciki in yayi laihi a hukunta shi, ko kuma idan bai laihi ba a sake shi.
Sai dai a cewar Ibrahim Musa na jaridar La Roue de l'Histoire, har yanzu ba ta tabbata sun aikata abin da ake zargin su da yi ba, da haka fatan su a sallame su su koma bakin aikin su.
Yau abokan aikinmu 'yan jarida suka yi wata 3 za a cewa, da shi kuma wakilin DW Gazali Abdou Tasawa shi ma ya kai wata guda a tsare. Zarge-zarge ne ake yi har yanzu, sai dai kuma har yanzu ba su samu aka sallame su ba. Muna fata a sallame su don su samu kowa ya koma ga bakin aikin shi.
Ƙungiyar Kwasfurmen ta bakin mataimakin sakataranta Musa Adamu da aka fi sani da Sankarist ya kuma yi kira ga hukumomin shari'a da ma 'yan jarida, yana cewa.
Muna ƙara kira ga hukumomi, musamman ma hukumomi na shari'a, da a dinga taka tsantsan bisa kan irin wannan kame-kame, musamman ma na 'yan jarida a lokacin da suke wallafa labarai ko kuma a lokacin da suka gudanar da ayyukansu. Haka zalika a kodayaushe muna ƙara kira ga abokan aikinmu da su ci gaba da mutunta dokoki na ƙasa, kuma su gayi gaskiya komi ɗacinta, kuma su gayi labari yadda yake, ba labari na ƙarya ba ko kuma labarin da ba haka nan ba. Lalle muna fatan abokananmu ma waɗanda ba a samu aka saurare su ba, irin su Gazali Abdu Tasawa, muna son a saurare su da gaggawa kuma a yi bincike bisa kan abin da ake zargin su da su. Idan ba su da laifi kuma a sake su su koma ga iyalansu.
A jamhuriyar Nijar dai kame tare da tsare 'yan jarida a gidajen yari ya zama wata hanya ta tsoratarwa da hukumomin mulkin sojan ƙasar ke amfani da ita wajen takawa 'yan jarida birki.
A gaida Cima'ila Isufu. To idan muka sake komawa Najeriya, tsohon mataimakin shugaban ƙasar kuma jigo a jam'iyyar haɗaka ta ADC Atiku Abubakar ya gargaɗi gwamnatin ƙasar da ta yi hattara kada ta bari wata matsala ta samu tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i da ke tsare a hannun hukumar yaƙi da cin hanci ta ICPC bisa zargin almundahanar kuɗaɗe. Atiku Abubakar ya ce iyalan tsohon gwamnan Kaduna da abokansa da masu hulɗa da shi sun damu matuƙa kan yadda ake zargin ya fara nuna alamun rashin lafiya a lokacin da yake tsare a hannun hukumar. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Tsohon mataimakin shugaban Najeriya ya bayyana hakan ne a shafinsa na X, inda ya ce ya zama wajibi gwamnatin ƙasar ta farka tare da fitowa fili ta fayyace wace hukuma ce ke tsare da El Rufa'i. A cewar sa, ɓoye bayanai a irin wannan yanayi da ake tsare da mutum yana ƙara haifar da shakku a zukatan 'yan ƙasa. Atiku Abubakar ya zargi yadda gwamnatin Najeriya ke ci gaba da shakulatin ɓangaro da buƙatar bayar da belinsa. Duk da cewa akwai bayanai da ke cewa El Rufa'in ya fara nuna alamun rashin lafiya, kuma yana mai cewa idan wani abu ya faru da shi gwamnati ce ke da alhakin hakan. Abdulrashid Obasharaɗa shine mai magana da yawun tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar.
Abu ne da al'ummar Najeriya za su tashi tsaye domin su yi Allah wadai da shi, domin hanya ce ta tabbatar da kare demokradiyyar wannan ƙasa. Tsohon gwamna Malam Nasiru Rufa'i, kamar yadda lauyoyinsa kuma su ma suka bayyana duniya cewa hatta kai lokacin da Yanayin da suka sa shi a halin da ake ciki a yanzu ya fara taɓa lafiyarsa bayan karya dokar ƙasa ta awa 48, yanzu ga batun lafiya wanda an hana likitocinsa su ma samu damar ganinsa ko kuma su duba shi. A da haka shi mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya ƙara yin kira tare da wato sanar da duniya cewa ai halin ma da ake ciki ma ba ma mu san shin Malam Nasiru Rufai a hannun EFCC yake, a hannun ICPC yake, a hannun DSS yake, babu takamaimai ma hannun hukumar da za ta yi cewa yake a yanzu.
Kazalika Atikun ya jaddada cewa duk hukumar da ke da alhakin tsare shi ta saba kundin tsarin mulki na tabbatar da tsaronsa da mutuncinsa da samun kulawar lafiya. Ga Abdulrashid Obasharaɗa, mai magana da yawun Atiku Abubakar.
A tabbatar da an yi adalci, domin ba inda za ka zo ka tsare mutum sama da awa 48 a ce iyalansa ma ba su iya ganin shi ba. Wannan cin zarafi ne, kuma dama abin da suka saba yi kenan.
Sau da dama a Najeriya idan ana tuhumar wasu da aikata laifuka ko kuma ana binciken su, sai su riƙa nuna ba su da lafiya.
Wani irin bincike kake buƙata mutumin da aka ma ai riga malam masallaci ba tare da samun waranti na shiga gidansa ba, aka je aka yi bincike aka lalata mishi abubuwan da za a yi bincika, wanda shi ma ƙwarai da gaske abubuwa ne da ake shi kansa lauyoyinsa suke kara wato kalubalanta. Za a ga cewa abin da aka ɗauko dama abu ne da ake so a yi amfani da shi domin a musguna musu saboda ba sa tare da shugaba Bola Ahmed Tinubu.
Me ku jam'iyyun adawa ko kuma shi Alhaji Atiku Abubakar ke buƙata a yi game da shi Nasiru El-Rufai?
Abin da shi ne doka ta bayar awa 48 in ka kawo mutum kai bincike ka rabu ka sake shi ko kuma ka gurfanar da shi gaban kotu.
Duk ƙoƙarin da na yi na jin ta ɓangaren gwamnatin Najeriya hakan ya ci tura, inda na tuntuɓi mai magana da yawun shugaban ƙasa Abdulaziz Abdulaziz tare da tura masa sako, sai dai ban samu amsa ba har ya zuwa haɗa wannan rahoto. Gwamnatin Najeriya dai ta hannun hukumar yaƙi da cin hanci ta ICPC da hukumar 'yan sandan farin kaya ta DSS na ci gaba da tsare tsohon gwamnan jihar Kaduna bisa zargin almundahanar kuɗaɗe da sauran wasu zarge-zarge. A baya dai Malam Nasiru El Rufa'i na daga cikin na gaba-gaba da suka yi ruwa da tsaki domin tabbatar da gwamnatin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ta samu nasara a babban zaɓen shekarar 2023 kafin daga bisani su raba gari. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar wata ƙungiya da ke bibiyar kasafin kuɗi da fafutukar wanzar da shugabanci na gari ta ce ta gano yadda aka kashe wasu makudan kuɗaɗe ba bisa ka'ida ba. Kungiyar ta ce ta gano hakan ne a lokacin da take bibiyar kasafin kuɗin jihar ta hanyar nazarin rahoton yadda aka kashe wasu kuɗaɗen jihar. Amma ƙungiyar ta tabbatar da cewa ta sanar da gwamnatin jihar a hukumance. Ga rahoton da Zaharaddin Lawan ya haɗa mana.
Ƙungiyar wadda ke bibiyar ayyukan kasafin kuɗi a jihar Zamfara mai suna Zamtraka ta bayyana cewa ta gano yadda aka kashe kuɗaɗen a ƙarƙashin ma'aikatar lura da al'amuran matasa. Zamtraka ta ce kuɗaɗen an kashe su ne ba mahallinsu ba, don haka suka ankarar da gwamnati saboda a cewar Fauzuddin Mahmud, shugaban ƙungiyar, yin hakan laifi ne a tsarin kasafin kuɗi.
A cikin wannan bidiyon ne muka gano a wannan da wannan matsalar an kashe kuɗi masu girma har naira biliyan 16 da miliyan 400 a ƙarƙashin ma'aikatar matasa, wanda gaba ɗaya kasafinta na wannan shekarar biliyan 3 ne da miliyan 200. Su kaga wannan dole zai samu tambaya a to ta yara a ce an kashe wannan kuɗaɗen bayan gaba ɗaya kuma adadin kasafin da aka yi mata ga gashi bai kai girma abin da ta kashe ba. Kuma bugu da ƙari ta kashe kuɗaɗen ne kamar yadda aka rubuta cikin kundin tsarin yadda aka kashe kuɗi na kowace shekara, wato audit report kenan, cewa an kashe kuɗaɗen na akan siyan kayan gina matasa. To kuma jama'a jihar Zamfara tana daga cikin abin da suke buƙata. To
Fauzuddin ya ce ganin yadda suka lura da cewa babu alamar matasa sun amfana da kuɗaɗen, sai suka tuntuɓi ma'aikatar matasan.
To sai muka tuntuɓi ita wannan ma'aikata, muka yi zama da ita, kuma ta shaida mana cewa gaskiya ita a wannan shekarar bata san da wannan kashe kuɗin ba. To wannan ne yasa muka ce to bari mu ɗaukaka maganar, muka je ofis da akanta general da auditor, muka yi zama da su, muka ba su lokaci, kuma suka ba mu a cikakken bayani cewa ga yadda matsalan yake, kuma sun ba da haƙuri kuma sun ba da cikakken bayani.
Me matsayin irin wannan al'amari a tsarin doka ta kasafin kuɗi da kashe kuɗaɗen gwamnati? Laifi ne wannan ko kuwa me matsayinsa?
Gaskiya wannan babban laifi ne, babban kuskure ne ma, saboda yanzu kaga wannan kundin ai da shi aka yi amfani da shi wurin sake yin kasafin shekara mai zuwa, sannan kuma ta yi kundin nan da shi aka yi amfani wurin samun alƙalin da aka yi amfani da development plan kenan wanda jiha ta ɗabbaka a shekarar da ta shuɗe. Wannan babban kuskure ne, kuma su kansu a cikin Bayan da suka bamu sun karɓi wannan a matsayin cewa a kuskure ne, kuma sun jinjina mana cewa aikin da muke yi an karar da su.
Fauzuddin Mahmud ya ƙara da cewa yanzu haka sun ƙaddamar da wani shiri mai taken Start OGP don ƙarfafa kyakkyawar alaƙa tsakanin gwamnati da al'umma da kuma samar da wata farfajiya da hukumomi za su riƙa yin aiki da ƙungiyoyin fararen hula. Ƙungiyar ta Zamtraka ta ƙara da cewa wannan aiki da suka yi wata gagarumar nasara ce, kasancewar a jihar Zamfara ba kasafai ƙungiyoyi suke samun bayanan yadda gwamnati ke gudanar da ayyuka ba. Na yi ƙoƙarin tuntuɓar ofishin babban akantan jihar don jin ƙarin bayani, amma haƙata ba da cimma ruwa ba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni amma a taƙaice.
Achraf Hakimi ya ce zai fuskanci shari'a bayan da wata mata ta zarge shi da yi mata fyaɗe. Matar ta zargi kyaftin ɗin Morocco a lamarin da ta ce ya faru a gidansa da ke babban birnin Faransa a shekarar 2023 lokacin tana da shekara 24, sai dai ya musanta zargin. Tun cikin watan Maris aka fara sauraron ƙara, amma yanzu ba tsayar da ranar shari'a ba. Yau ne za a kammala wasa na biyu a zagayen cike gurbin ci gaba da karawa ta biyu a Champions League da za a yi fafatawa huɗu. Atalanta da Borussia, Juventus da Galatasaray, Paris Saint-Germain mai riƙe da kofin da Monaco a wasan hamayya da na Real Madrid da Benfica. A jiya aka samu hudun da suka kai zagaye na biyu a gasar zakarun Turai ta Champions League da yara da Newcastle da Bodo da Atletico Madrid da kuma Bayer Leverkusen da za a raba jadawali ranar Juma'a. Ana kuma sa ran watakila Newcastle ta fuskanci Barcelona ko Chelsea, yayin da Bodo kila ta kara da Manchester City ko kuma Sporting. Atletico kuwa na iya fafatawa da Liverpool ko kuma Tottenham, sai bayan Leverkusen da ake sa ran za ta barje gumi da kodi Arsenal ko kuma Bayern Munich. Za kuma a fara wasannin farko daga 10 zuwa 11 ga watan Maris a buga karawa ta biyu mako ɗaya tsakani. Benjamin Sesko ya ce bai damu ba da ba a fara wasa da shi a Manchester United. Sai dai shiga canji hakan na sa shi ya ƙara sa ƙwazo a wasannin da yake. Tuno wasu ke ganin ya kamata ko ce rikon ƙwarin Michael Carrick yake fara wasa da ɗan ƙwallon Slovenia ba zaman benci ba. Sesko ne cuwa United ƙwallon da ta doke Everton ɗaya mai ban haushi ranar Litinin a Premier League, kuma karo na uku da yake cewa ƙungiyar ƙwallo da zara ya canji ɗan wasa daga fafatawa huɗu. Emma Raducanu ta ce ba ta cikin gaggawa neman sabon kociya, yayin da tsohuwar gwarzuwar US Open ke son koma asalin wasa mai cike da kai hari. Ya Birtaniya ta canja kociya da dama a cikin kankanin lokaci, inda Francisco Reg ya zama na baya-bayan nan da ya bar aikin bayan wata 6 yana aiki tare da ita.
A gaida Muhammad Abdu, sai kuma ku kasance da mu a cikin shirinmu na hantsi domin jin cikakkun labaran wasannin. To masu sauraro, idan ku leƙa shafinmu na bbchausa.com akwai labaran da muka wallafa. Babban labarin da ke kan shafin na cewa da gaske ne gwamnatin Najeriya ta biya Boko Haram kuɗi don sakin ɗaliban Neja. Akwai kuma labarin yadda 'yan bindiga suka kori makiyaya daga gidajensu a Kaduna. Kuma dangane da wannan labari mun samu saƙonin masu sauraro.
Masu sauraro, Assalamu alaikum.
Isa Gadanya ya ce muna Allah gode da yadda 'yan bindiga suka kori makiyaya daga gidajensu a Kaduna. Muna fatan Allah ya kawo mana ƙarshen taɓarɓarewar al'amuran tsaro a faɗin ƙasarmu Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Rabi'atu Umar Nas ta ce ya kamata ƙungiyar Miyetti Allah ta dinga fitowa tana yin kaico da masu aikata ta'addanci daga cikin Fulani. To wasu daga cikin saƙonin da muka samu kenan daga wajen masu sauraro, kuma ƙarshen shirin kenan wanda Badamasi Abdulkadir Muktar ya shirya, Daniel Ocha ya haɗa mana sauti a
Dole na je karɓi katin jam'iyya don na cika requirement ɗin da zan yi serving a position da aka sa.
Ra'ayi riga kowa da
Alaikum da fatan kun waye gari lafiya.